Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Shin tsarin da kuke cewa ambasada Yusuf Ibrahim Ogan Boye ya zauna, idan ya zauna shi dai na san jagoran ɗariƙar Kwankwasiya.
Bambancin ra'ayi ko kuma bambancin jam'iyya ba zai hana mu fito mu faɗi abin alkhairin da duk wani jagora ba.
A hirye nake, su suke tsoron kurkuku, ga aski na su kai ni kurkuku.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tuni dai masana da masu koke da muryar talaka suka fara korafi kan matakin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ɗauka na mayar da wani ɓangaren bankin ƙasa CBN zuwa jihar Lagos. Ko da dai cikin amsar da bankin ya bayar ya ce akwai ƙarancin filayen da zai gudanar da ayyukansa. To amma matakin da sanatocin yankin arewacin wannan ƙasa suka ɗauka ana ganin shi ma ka iya zama abin duba. Cikin matsalolin da ake kallon yanzu haka na ci gaba da ɗaukar sabon salo a wasu yankunan arewa, akwai matsalar tsaro da batun talauci ko ma dai fatara da wasu al'ummar yankin ke fama da shi. Batun tsaro dai a misalce za a iya cewa shi ne mafi ɗaukar hankali, wanda ko a wannan Litinin sai da aka samu wannan matsala a jihar Filato, wadda har sai da gwamnan jihar ya sanya dokar hana zirga-zirga na tsawon sa'o'i 24 a ƙaramar hukumar Mangu. Jihohin Zamfara da Katsina da kuma jihar Naija su ma na zamowa wani babban abin misali da yanzu haka suke fama da wannan matsala ta garkuwa da mutane tare da neman kuɗaɗen fansa a gurinsu. Hatta shi kansa birnin tarayya Abuja abin ya ƙara ƙamari, wanda majalisar dattijai sai da ta yi sammacin ministan Abuja Nyesom Wike domin zuwa ya yi mata bayanin inda gizon ke saƙa. Ko da dai a nata ɓangaren gwamnatin tarayya na cewa tana iya bakin ƙoƙarinta tare da bullo da sabbin hanyoyin magance wannan matsala nan da ƙarshen wannan shekara. Cikin wata ganawar baya-bayan nan da aka gudanar da ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya ce al'ummar ƙasa su sha kuruminsu, za su ga sauyi a cikin sha'anin tsaron. Wancan mataki dai da sanatocin yankin na arewa suka ɗauka ana ganin kwalliya ka iya biyan kuɗin sabulu. To amma gabanin jin matakin tuni dai 'yan siyasa suka fara magantuwa, musamman kan batun tura wani ɓangaren CBN zuwa jihar Lagos.
Buhari ya yi mulkin nan, ka duba duk kwamacalar da aka yi, ka taɓa jin su wani abu suka tsaya suka dage ya tabbata wanda zai kawo ci gaban talaka? Duk abin nan da aka yi, wannan gwamnatin Tinubu ya cire tallafin mai, bibiyan da talakawa suka higa halin haulayi, kaji sun fito sun ruɗe. Ka duba yanda kaya suka tahi, yau ka sai abu ₦10, jibi ka koma ka saye shi 20 naira ko ₦30. Yanzu wannan manyan mu kaji sun ta. Ni ina goyon bayan Tinubu a matsayina na jagoran talakawa. Kaf talakawan mu na arewa sun yadda ma ba wani sashe ba ma Tinubu ya maida Lagos, ya ɗauke Santarar Bank.
So kuke a ta shatale arewan kenan.
Ina ruwan talaka da banki? Talaka na ajiya a banki ne? Noma mu muka sani da kuɗin mu a ɗaki, ai su ne abin zai shafa.
Dama an ce naka shi ke ba da kai.
Ba ai manyan namu ne me abin su zai shafa, mu ba zai shafi talakawa ba. Ka san na sha faɗa muna kes da Sule Lamido da Sanata Uba Usaini da kuma ɗan Baffa. To ja'in sun sa an kama ni. To ina so in gaya wasu Sule Lamiɗe na aske kai na kwalkwal. To na yi shiri, ina roƙon Sule Lamido, ina roƙon Wali, ina roƙon ɗan Baffa, na yi aski na hirya su kai ni kurkuku.
Ko dai watakila ka yi aski ka shirya domin dai ka je ka nemi yafiyarsu, tunda dai ana ganin tafiyar nan guda ɗaya ce.
To yafiya kake magana, ai dukkan su ba wanda ya sai in nemi ya yafe mini. Shi yasa na yi aski, a hirye nake, su suke tsoron kurkuku, ga aski na su kai ni kurkuku.
Matashin ɗan siyasa Babawo Kazaure kenan daga jam'iyyar PDP jihar Jigawa. Sai dai kuma wala Allah irin wannan yunkuri ne ya sanya babban hadimin Sanata Barau Jibrin, Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, ke cewa zaɓen nagari wai in ji Malam Bahaushe mayar da kuɗi gida dangane da batun wakilci a zauren majalisar dattawa.
Kullum nasarar da muke faɗa game da tsayawa da muka yi tsayin daka wajen gaya wa mutane cewa lallai su tsaya tsayin daka su zaɓi mai girma Sanata Barau Jibrin, domin mutum ne mai hangen nesa wanda yake zama ya nazarin me ya damu al'umma. In aka ce ka faɗi abubuwan da ya a harkar ilimi, harkar lafiya, harkar hanyoyi, harkar ɗalibai, harkar abubuwa da yawa, to an baka aiki mai yawa wanda ba za ka iya zuwa ka faɗi adadin abin da sanata ya ba. Kwanan nan mai girma Sanata Barau Jibrin, a irin tagomashinsa da yake harkar ilimi, duk makarantun firamaren da suke Kano ta Arewa haka ya bi su da abubuwan zama aka zuba musu a makaranta. Sannan ɗalibanmu da suke ƙoƙarin shiga jami'o'i ya raba musu JAMB kyauta wanda aka kaddama a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Mai girma Sanata Barau Jibrin, jiya jiyan nan aka je ƙaramar hukumar Gabasa da ƙaramar hukumar Tofa, motoci da ake so a yi na Kano ta Arewa Line, ma'ana kamfanin zirga-zirga na 'yan Kano ta Arewa wanda aka bi ƙarƙashin union waɗanda suke aiki a tashoshin mota, aka yi karkaɗan ƙuri'a. Jiya aka fara da Tofa da Gabasawa. Kuma abin da zai baka sha'awa, lamarin Sanata Barau Jibrin ba magana jam'iyya, in dai kai ɗan Kano ta Arewa ne kana da haƙƙi a kansa, domin Gabasawa da aka je a mutum bakwai waɗanda suka ɗauki mota a karkaɗa da aka yi, mutum uku ma 'yan Kwankwasiya ne da jajayen hulan su. Da haka mai girma Sanata Barau Jibrin, ka ji wani ma ya zo wai ko daga Kwankwasiya ko da kaza yana tuhumar Sanata Barau Jibrin ya yi kaza ko bai yi kaza ba. In dai magana kake ta Sanata Barau Jibrin, mutumin da ya rungumi malaman addinin Musulunci, limamai ya ba su motoci, limaman mazaɓu ya ba su babura, ya ba wa ƙungiyar Kadiriya, ya ba ƙungiyar Tijjaniya, ya ba ƙungiyar Izala, ya kawo masallatai, ya kawo abubuwan da suka shafi addinin Musulunci, wanda wannan abu ne wanda ya saba yin sa tun yana karamar hukumar ta. Da haka muke gaya mutane babban abin da za mu ci gaba da yau mai girma Sanata Barau Jibrin a wannan gabar shine mu ci gaba da yi masa addu'a. Addu'ar da muke masa shi yasa duk waɗanda suke harin sa ba sa cin masa.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban hadimi a siyasar gidan Sanata Barau Jibrin. Shi ma dai ɗan takarar sanatan tsakiyar Kano, Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, jiyo shi aka yi na bayar da tallafin kuɗi har naira 200,000 yayin wani taron saukar karatun Alƙur'ani da makarantar Manaru a Hababu Denire mun keɓe ta gudanar. Ta bakin mai magana da yawunsa, Honorable Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu.
Bisa jagoranci na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, kamar yadda muka sami gayyata ta makarantar Manaru Ababuddin da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo cikin garin Rimin Keɓe, wacce aka gabatar a firamaren Rimin Keɓe, wacce muka samu gayyata da aka gayyaci Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, inda muka halarci wannan makaranta a matsayin waɗanda muka wakilci Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a cikin irin ɗawainiya da hidima da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura yake wa addinin Musulunci a wannan makaranta. A wannan guri mun ambata musu cewar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ba su tallafi na naira 200,000. Kuma a wannan guri aka sami yarinya waɗanda aka kata makarantar, aka ce karatunta na farko AA Zaura ta fara kiran suna. Wannan ta sa makarantar suka girmama ta, suka yi mata allon zayyana, kuma wanda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya ji daɗi, wanda ni na wakilce Zaura na ba ta wannan allon zayyanan, har kuma muka yi mata kyauta wacce za a siyo wannan yarinya ko da ɗan madara ce ko kuma abin da za a ɗan biya mata kuɗin makaranta zuwa nan gaba idan ta tasa. To a madadin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da gudunmawa ta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ga shugaban wannan makaranta Shazali Idris Gama, wanda yake shine shugaban makarantar Manaruddin Islamiyya wacce take a unguwar Rimin Keɓe. Da sunan Allah mai rama mai jin ƙai, ina miƙa maka wannan saƙo na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura na kimanin gudunmawarsa ta naira 100,000.
Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan, mai magana da yawun Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda kammala jawabin nasa ke da wuya sai shugaban makarantar Malam Shazale Idris Gama ya yi jawabin godiya.
Muna Allah godiya bisa wannan karamci, muna Allah godiya bisa amsa gayyatar mu da His Excellency Abdulsalam AA Zaura ya yi ta wannan taro da muka yi na sauka, wanda saboda yanayin uzuri Allah bai ba shi dama ya zo ba, amma ya ba da wakilci, kuma wakilcin nan ya zo har suka yi mana alkawarin kuɗi na naira 200,000 don ba wa wannan makaranta gudunmawa.
Don ci gaban ilimi. To muna Allah godiya, kuma shi ma muna jaddada godiyar mu gare shi da shi wakilin sa mai Wuddadu da kuma wanda ya mana iso zuwa gurin sa shine Alhaji Abbas, shi ma muna masa godiya, Allah ya ƙara arziki. Honorable kuma muna masa fatan alkhairi a cikin siyasa da rayuwa da harkar neman sa. Allah ka tsawaita numfashin sa kuma Allah ya cika burukansa na rayuwa da na siyasa. Kuma na karɓi wannan kuɗi a hannun mai Wuddadu a bisa wakilci na Abbas Ciyaman, gashi nan mun zo mun karɓi wannan kuɗi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, alhamdulillah. Kuɗi ₦200,000.
Malam Shazali Idris Gama kenan. Kuma da yake batu ake na kyautata wa al'umma a yankunan ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure ma dai matashi Aminu Himma Kibiya ne ke cewa duk da bambancin jam'iyya amma dai ya zama wajibi su yaba wa Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Bambancin ra'ayi ko kuma bambancin jam'iyya ba zai hana mu fito mu faɗi aibin alkhairin da duk wani jagora i ba, walau zaɓaɓɓe walau kuma naɗaɗɗe, musamman a yankin ƙananan hukumar na Kibiya da Bunkure. Yau ɗalibai kimanin mutum 80 an tallafe su, na ɗaliban ABU Zaria kimanin mutum 80 an taimake su da kuɗi kimanin naira 50,000 50,000 a ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Kabir Alhassan Rurum Turakin Rano, jarumi abokin tafiya. Wannan ya zama wajibi duk mutumin da yake ƙaramar hukumar Rano ko yake a ƙaramar hukumar Kibiya ko yake a ƙaramar hukumar Bunkure yawa wannan bawan Allah addu'a tare da godiya. Burin mu har gobe jibi a taimaki al'umma. Ba mu iya siyasar bambadanci ba, ba mu iya siyasar cin mutunci ba, muna siyasa gwagwarmaya, muna siyasa dan al'umma, a taimake mu, mu ma mu taimaki al'umma. Yau a ƙaramar hukumar Kibiya mazaɓar Tarai, in ga za a ce yau 2027 za ta zo ba a muku komai ba a wannan tsari na Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, ina mai tabbatar muku kun ci riba, domin an buga muku kyakkyawan titi laina kwalta tun daga Nariya har zuwa Baca har zuwa Tameshe, bayan ajujuwa da ike yi bayarwa ike ginawa da babura da ike ta bayarwa. Idan lokacin siyasa yi za mu fito mu yi siyasa, idan lokacin adawa yi za mu fito mu yi adawa, idan lokacin mulki yayi ya zama wajibi duk jagoran da iya aikace aikacen alheri a fito a yaba masa, idan yayi akasin haka a fito a gaya masa kuskurensa domin ya gyara. Tunda ake majalisa a ranar Kibiya da Bunkure ba a taɓa samun wakilin da ya kawo roman demokuraɗiyya ba kamar Right Honorable Kabir Alhassan Rurum. Dan haka ne siyasa ta ba ta bakin ciki bace, ba ta hasada bace, ba ta kyashi bace, gwagwarmaya nake yi tsantsa, babu gudu babu ja da baya. Duk mutumin da ya faɗi abin alheri sai mun fito mun gaya wa duniya yayi domin a yi masa addu'a ya ɗora.
Aminu Himma kenan, lakabin ɗan minista daga APC ƙaramar hukumar Kibiya. To amma a ƙaramar hukumar Rano matashi Umar Garabawa ne ya shigo da kalaman bangajiya a madadin wakilin yankin Honorable Ibrahim Malam Rano.
A madadin kwankwason ƙaramar hukumar Rano, Abba Gida gidan ƙaramar hukumar Rano, warakar ƙaramar hukumar Rano, jarumin ƙaramar hukumar Rano, wato Honorable Ibrahim Malamin Rano, mutumin kirki mai kyauta da hannun dama, hannun hagu bata sani ba. Na miƙa saƙon bangajiya ga kafatanin al'ummar ƙaramar hukumar Rano da suka fito suka yi dandazon tarasa na shigowa da yi ƙaramar hukumar Rano, ya zagaya lungu da saƙo, ya gaisa da talakawa, ya yi musu bangajiya tare da godiya na addu'o'i da kaiwa da komowa da suka yi wajen samun nasarar His Excellency Abba Kabir Yusuf. Mai girma Honorable Malamin Rano, ka dai gani da idanka, ga ne ba jau ba. Wannan halacci da talakan ƙaramar hukumar Rano suka yi suka zaɓe ka, ka fara mayar musu da halacci, to yau gashi sun nuna maka cewar suna tare da kai. In amfani da wannan dama na ƙara godewa Alhaji Wada Abdullahi AA Rano, mai kyauta da hannun dama, hannun hagu ba ta sani ba, shugaban kamfanin WAA Rano Nigeria Limited, da kai hangen nesa wajen fito mana da Honorable Ibrahim Malamin Rano. Hakika talakan karamar hukumar Rano sun ji wannan daɗi da ka fito musu da wannan ɗan takara har suka zaɓe shi. Yanayin organization ɗin da aka yi ranar Lahadin nan, ya zaga yake gaisawa da mutane lungu da sako, ya nuna cewar sun gamsu da zaɓen da suka yi, sun yi wa ɗan majalisa mai hannun jarirai bai bai bai. Muna ƙara mika saƙon godiyarmu ga Allahu subhanahu wata'ala da ya sa akan Malamin Rano muka kafa tarihi da ba a taɓa yin sa ba a Najeriya.
Umar Garabawa kenan, matashi a NNPP ƙaramar hukumar Rano. Haka abin yake a wurin dattijo Sani Garka ɗan Batta da ya shigo wannan fili da ya bawa kwamishinan ilimi na jihar Kano Honorable Umar Haruna Doguwa.
Dole in yaba wa Umar Haruna Doguwa, mai dattawa Haruna Doguwa, mai matasa Haruna Doguwa, mai ‘'yan dangwale Haruna Doguwa, damuna baki mugunta, audigar rimi wasu kowa ya samu. Umar Haruna Doguwa na mai girma zaɓaɓɓen gwamna na.
Mai girma jagoran Kwankwasiya na Najeriya gaba ɗaya, mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Haruna Doguwa na mai girma mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Umar Haruna Doguwa na mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano Baffa Bichi. Umar Haruna Doguwa na masu girma talakawa 'yan dangwale na Tudun Wada da Doguwa.
Baba, wai duka waɗannan lissafe-lissafen da kai, watakila sai mai sauraro ya ce wani irin abu yayi.
Yawwa, ka san girman ɗan siyasa mu a gurinmu ya ci akwatinsa. Umar Haruna Doguwa ya ci akwatinsa. Girman ɗan siyasa ya ci lokal gamman ɗinsa. Umar Haruna Doguwa ya ci lokal gamman ɗinsa. Doguwa. Girman ɗan siyasa ya ci Santoriya. Umar Haruna Doguwa ya ci Santoriya shi ta kudu, domin a yanzu Kawu Sumaila shi ne sanata zaɓaɓɓe a Santoriya ta kudu a dalilin Umar Haruna Doguwa, mai dattawa, mai matasa, Umar Haruna Doguwa.
Sani Garka ɗan Batta kenan, dattijo a jam'iyyar APC. Kuma kalaman nasa za a iya cewa ya yi daidai da na Bala Ali Dawakin Kudu, wanda ya shigo da godiya ga al'ummar Kano, musamman batun maraba da suka yi wa gwamna a yayin dawowa daga birnin tarayya Abuja.
Allah ya sa abin da suka mashi ma Allah ya sa ya saka musu alfarma annabi, dan mun san meye ne. Da kana ya kwamishina shi ma yana fatan alkhairi, duk wanda ya zo ya taro gwamna ina musu fatan alkhairi, inda kowa izo Allah ya koma da shi lafiya.
Wani kwamishina kenan?
Kwamishinan ilimi Umar Doguwa. Dan duk a Kano ma ni tun da nake wallahi ba taɓa taron gwamna wannan tare jama'a ko na igon kaza bai wannan ba.
Amma me yunkurinsa na ganin cewar ya kyautata wa al'ummar Kano, musamman wanda suka taro shi a wajen wannan taro?
Ai ko ya ɗau alƙawarin Allah da mutanen Kano za su ji daɗi, dan kuma ya nuna jin daɗin, dan mutum ne mai kishi kuma mai taimakon al'umma, mutum ne mai fara'a, baya wulaƙanta mutum, kowa ya je gunsa gwamna yana so.
Wai ana ganin wai kamar wasu in za su kyautata wa al'umma sai su kyautata wa 'yan siyasa maimakon al'umma da suka je suka shiga rana suka yi zaɓe.
A'a, abu ba haka yake ba. Ya ce kowa da kowa izo su zauna, kowa zai ma kowa kuma zai ma adalci. Kuma ne wa gwamna fatan alkhairi, dan Allah dan Allah ba a taɓa kwamishina sama da Umar Doguwa ba. Umar Doguwa da ya aka dinga waɗi tashi ba dare ba rana. In dai kwamishinoni a Kano ko ba sama da shi.
Amma ana jefa mar aya tambayar ƙananan hukumomin Doguwar Tudun Wada, har yanzu ya kasa kawo wa gwamnan Kano wannan ƙananan hukumomi, ina gizon ke saka?
A'a, to ai zaɓe an gama ya kawo su kuma. Ai mutum ne.
Misali ana ganin ɗan majalisar tarayya da 'yan majalisun jihohi duk ba nashi ba.
A to ai wannan abin aka duba ba, ai abin an yi son zuciya.
Ba wai ga Bala Ali Dawakin Kudu ba, hatta ita kanta jam'iyyar NNPP cewa take dukkanin wannan sati jam'iyyar na cike da farin ciki duba da nasarar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar yadda shugaban jam'iyyar Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa ke wannan tambihi har ma da ƙarin tagomashi ga al'ummar Kano.
Wannan sati gaba ɗaya cike muke da farin ciki da jin daɗi na yadda shugabannin jam'iyya na jam'iyyar NNPP mazaɓu 484 suka yanke hukuncin zuwa su kawo mai girma gwamna ziyara ta girmamawa da taya shi murna da fatan alheri a gare shi. Sannan muna gode mai girma gwamna a cikin wannan tsari da ya ɗauki gabarar ba da empowerment na mata da na matasa da za a yi a cikin wannan sati, sannan da tarurruka wanda suka shafi masu ruwa da tsaki da za a yi a cikin jihar Kano. Wannan muna gode mai girma gwamna, muna gode al'ummar Najeriya musamman jihar Kano wayanda suka taya mu da addu'o'i na samun wannan nasara a kotun koli. Lalle wannan shine dalilin da ya sa wannan matasa da 'yan jam'iyya, shugabannin jam'iyya suka yanke hukuncin kawo mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano wannan ziyara ta taya shi murna da fatan alheri a gare shi. Muna gode musu ƙwarai da gaske da wannan tunani da suka yi, muna fatan Allah ya sa a taro lafiya a gama lafiya. Ina ganin gobe ne za su kawo wannan ziyara, kuma yau an yi taro na masu ruwa da tsaki, gobe za su kawo ziyara mazaɓu 484, jibi za a yi amfani na maza da mata, abubuwa da ya gashi nan manyan ƙungiyoyi za su kawo mai girma gwamna ziyara. Muna gode masa da wannan aikace-aikace da za a yi na alheri a wannan mako. Allah ya saka mai da alheri kuma Allah ya sa a gama lafiya. Muna addu'a yanda aka fara ana alhamdulillah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu Allahu ga abba. Muna addu'a Allah ya sa a gama da alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billahi alil azim. Mun gode wa Allah ƙwarai da gaske da Allah ya zurta mu da wannan balaraban gwamna mai hangen nesa, mai imani, mai tausayi, mai son ci gaban jihar Kano, wanda jihar Kano ce a gabansa. Muna addu'a Allah azurta yi da lafiya da nisan kwana domin mu ci gaba da kwankwaɗar roman dimokuraɗiyya a ƙarƙashin gwamnatinsa.
Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP Kano.
Shi kuwa Yahaya Muhammad daga tsakar gidan jam'iyyar ADC shigowa ya da taya murna tare da bayar da shawara ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Da fatan Allah ya taya riko. Shawara ta ga mai girma Abba Kabir Yusuf, kamar yadda muka sani cewa kishi ne na jihar Kano ya kai shi ga duk wannan wato matsayi, to muna kira dan Allah irin ramuwar gayya da wato 'yan siyasa suke yi, kada ka kalli wannan, ka fuskanci ainihin aikin da yake gabanka domin ka kai ga ciyar da jihar Kano gaba kamar yadda ake fata ko kuma kowa yake zato. Bayan wannan kuma ina kira ga duk al'ummar jihar Kano sai mu zama alƙalai dangane da duk abubuwan da zai yake faruwa a jihar Kano, mu zama masu tattara bayanai da kuma ɗora shi a ma'auni, ya zama na cewa muna kallon abin da jiya ta yi kuma da abin da yau za ta haifar. Abin da muke kira gaba ɗaya shine anan, wato shine bayan Abba Kabir Yusuf da ake ganin cewa shi mutum ne mai kishin jihar Kano, to fa muna da zakwakurin namu gwani, wato Malam Ibrahim Khalil.
Yahaya Muhammad Zainabu kenan a jam'iyyar ADC mai musabaha. Yanzu kuwa bari mu dawo karamar hukumar birni tare da ɗaukar wata ziyara da ƙungiyar nan ta Abba Zama Daram ƙarƙashin jagorancin Abba Mai Walda Gidan Magina ta kai wa Honorable Abba Latas Tukuntawa, har ma aka jiyo sakataren ƙungiyar Yusuf Anji Badawa na wasu jawabai.
Wannan ƙungiyar ta Abba Zama Daren Media Forum ta jihar Kano mun kawo maka ziyara ne akan mu zo mu taya juna murna bisa al'amari na alkhairi da ya same mu a jihar Kano. Ƙungiya ce ta 'yan gwagwarmaya ta 'yan rediyo, kuma bisa al'ada duk lokacin da wani abin alkhairi ya same mu mukan je mu taya junanmu murna. Kamar yadda kake gani, wannan ƙungiya mun zaɓe ka ne daga cikin waɗanda za mu zo mu taya murna, mu taya juna murna domin irin gwagwarmaya da kake yi a ƙaramar hukumar municipal da sauran ƙaramar hukuma ma na Kano gaba ɗaya. Babu shakka duk abin da ƙungiyar nan ta yi maka ka cancanci a yi maka.
Gaskiya ne.
Kamar yadda kake gwagwarmayar ka ka taimaki mutane, mata, marayu da sauransu, har da ma mu 'yan midiya. Wannan abu ne wanda za mu wakilci gwamnati mu zo mu taya ka murna da kuma mu taya kanmu murna da kuma al'ummar jihar Kano gaba ɗaya bisa wannan nasarar da Allah ya tabbatar mana. Dole mu gode maka. Akwai abubuwa wanda kake yi a faɗin jihar Kano gaba ɗaya, ba ma yau magana ƙaramar hukumar municipal ake ba. Musamman yanda kake taimakawa marayu da yanda kake taimakawa wajen empowerment da ɗalibai da yanda kake zuwa ka sa a training ɗin yara, a ba su sana'a, a ba su jari. Wannan abu ne wanda ka wakilci mai girma gwamna, wanda wannan abubuwan da kake yi ko mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf akan haka suke, kuma har gobe akan haka suke.
Kammala jawabin Yusuf Anji Badawa ke da wuya sai mai neman shugabancin karamar hukumar birni Honorable Abba Latas Tukuntawa ya mayar da nasa jawabin.
Na yi farin ciki sosai da sosai da irin bayanan da kuka zo min da su. Alhamdulillah, alhamdulillah, na yi farin ciki sosai da sosai, kuma har kuka tsaya jira na na tsawon awanni su na tsawon awanni. Wannan abun ba abin da zan ce sai dai Allah ya ƙara sakawa da alkhairi. Allah ya sa abun nan da muke yi mu amfana da ni da ku gaba ɗaya. Muna addu'a Allah ya sa dukkan wani mai ƙaramar buƙata ko mai babbar buƙata insha Allahu ta zo ƙarshe alfarma annabi. Insha muna nan Allah ya yarda ba za ka ji wani ɗan Kwankwasiya ba. Allah ya yarda cikin ikon Allah ya zo yana tunanin wani abu ko wani ba a kyauta mai ba ko wani ɓangare yana da wata ƴar ƙaramar buƙata an kasa biya mai, sai dai ya biya wa wa'yansu. Insha Allah muna ƙara godiya sosai da sosai, kuma musamman wannan 'yan bukatun naku da bukatu ne ba ma wa'yansu bukatu ba ne na mu zo ku gani. Insha Allah cikin ikon Allah wannan bukatun naku in Allah ya yarda ni kaɗai ma zan iya abin nan ɗinsu.
Honorable Abba Latas Tukuntawa kenan mai neman shugabancin karamar hukumar birni. Sai dai kuma wannan na zuwa ne a gabar da har yanzu mabiya jam'iyyar APC ke ci gaba da yin zabari, wanda ko a wannan rana matashi Bello Naira Sharaɗa ya shigo da ƙara wa daɓansa makuba.
Duk da mun ji waɗanda ba su isa mu mayan musu da martani ba sun zo suna cewa abin da Bello Naira ya yi ba daidai bane ba akan ambassador Yusuf Yan Ogon Boy. Mu masoyansa ne na gaskiya, domin a yanzu ina fa mai tabbatarwa ba fes bai san ba, amma me zan hankali na zo ne kira da ya dawo tsarin mu na jam'iyyar APC ɓangaren Sanata Barau Jibrin. Shin tsarin da kuke cewa ambassador Yusuf Yan Ogon Boye ya zauna, idan ya zauna shi dai na san jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, idan ya ga Tauraruwarka tana haskawa, shi kuma ta ka yake yi.
Ina misalin yadda hakan ta faru?
Mutane da dama, duk mutumin da ya taso da ɗaukaka a tsarin Kwankwasiya, mutanen nan in dai matashi ne ba ƙaunar ci gaban suke ba. Nake gaya ma ka bar mu mai kiranye Yusuf Imam Ogan Boye, a matsayin ka na mutumin kirki mai taimako mai matasa, ka ajiye wancan tsarin domin ba za su taimake ka ba. Nan mutuncin su ka tsaya ka kare, amma ƙarshe da me suka saka ma? Kujerar da suka baka ta je kana yi kan ma haka suka ce sun dakatar da kai.
Amma baka ji ya ce shi aƙida Kwankwasiya bace ba, shi a ransa ba ya zo bane ba dan a mai mukami.
In dai dan al'umma yake, mu ne al'umma, masoya al'umma na gaskiya, domin duk wanda ya ji mu ya san mu ne wakilan al'umma, domin akan al'umma ake jin mu. Yusuf Imam Ogan Boye, ka bar tsarin Kwankwasiya ka dawo tsarin jam'iyyar APC gidan Sanata Barau Jibrin Maliya.
Sun hatta kai matsayar da yanzu kiran mutane ake maimakon a ce
Ko jiya na ji yayan mu Tanka Galadanci yana magana akan Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye cewa ai mai kwamishina. Mu ba kwamishina muke buƙata bai dawo tsarin jam'iyyar APC muke buƙata gidan Sanata Barau. Idan ya tsarin gidan Sanata Barau Jibrin, Sanata Barau Jibrin mutum ne mai taimakon al'umma, kuma shi ma ambassador mutum ne mai taimakon al'umma. Idan Sanata Barau Jibrin ya haɗa kai da shi, zai taimaki al'umma kuma zai ci gaba da taimakon
Shi yana Santoriya ta tsakiya, shi kuma yana ta
Yanzu aikin Sanata Barau Jibrin Mali ai ba iya Kano ta Arewa yake wa aiki ba, gabaki ɗaya faɗin jihar Kano ba inda Sanata Barau Jibrin bai da wakilci. Ga misalai nan, mu 'yan Kano ta Arewa ne.
Dan gidansa ne.
Sosai ma ko, duk wanda ya ji Bello Naira Sharaɗa ya san duk wata fafutuka da aka yi harkar gidan Sanata Barau da mu ake yin ta, kuma mu ne ayan alaliyar gidansa. Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye, dole dole ne muna nan muna addu'a da karatun Qur'ani akan dole sai ka bar tsarin Kwankwasiya ka da tsarin jam'iyyar APC.
Bello Naira Sharaɗa kenan, sakataren tsare-tsare a ƙungiyar APC Media Forum.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.